Mansur Makeup ya ƙaryata zargin da ake masa a dangane da ɗaukar hoton a majinyaciyar ita kanta Maryam Waziri, wacce take kwance a asibiti bayan da hatsarin motar da ya faru da ita da mijinta da kuma shi kansa ƙanin mijinta da kuma ƙaramin ɗansu. Hakikanin gaskiya, Mansur Makeup ya shiga duniya ta yadda ake ta zaginsa, ana faɗan abubuwa a kansa mabambanta, yayin da yanzu haka ya fito ya yi bayani a dangane da gaskiya al'amari. Na sani kun sani mun san abin da ya faru da waɗannan magidanta, ko kuma mu ce ma'aurata guda biyu, da ita kanta Mansura Isan da kuma tsohon ɗan ƙwallon wasan ƙwallon ƙafa ta Najeriya, ma'ana dai Tijjani Babangida. Hakikanin gaskiya sun yi accident, wanda kuma accident ɗin har ya kai ga cewar fuskar ita kanta Maryam Wazirin, ma'ana dai Lela ta cikin shirin fim ɗin Labari Na, wanda fuskar tata ta yi dameji, wanda daga bisanin damejin ne da fuskar tata ta yi har ya kai ya kawo ga an samu wani mai halin son samun a viewers da kuma likers ya je ya ɗau hoton fuskar tata ya yada a social media. Yayin da wannan yaɗawa su sai fa idan duniya ya dawo kansa, yayin da yake neman ya karyata a yanzu haka, duba da irin zagin da ake mai da kuma cece kuce da ake a kansa. Hakika wannan lamari bai yi wa mutane daɗi ba, ta yadda bai ji nauyin zuwa har inda take ba ya je ya ɗau hoton nata ya kuma yaɗa wa duniya. Yayin da yanzu haka ya fito yana bayani akan yadda zai yi ya wanke kansa. Hakikanin gaskiya bayanin ya ba da mamaki yadda ya bayyana kusancinsa da ita kanta majinyaciyar, yayin da ya ce ko lokacin ma da ta yi accident shine kusan wanda ya fara ji, saboda yana da kusanci tsakanin shi da mijin nata, wanda har ya kai ya kawo ya bayyana irin halin da take ciki a yanzu haka, wanda ya ce ta fara samun sauƙi duba da yanayin yadda yanzu haka ta fara zama, wanda kuma alhamdulillah cikin ikon Allah da yardarsa har fuskar tata ta fara cikowa. Yayin da ya ce, "Ina ganin saƙonninku masu zagi na da kuma aibata ni, amma ina matuƙar godiya a gare ku da kuma gaya muku cewar hakikanin gaskiya ni na yafe muku." A cikin waɗanda suka nuna ba su ji daɗi ba akwai ita kanta jaruman nan ta masana'antar Kannywood, wato Teemah Makamashi, da kuma ita kanta Hadiza Aliyu Gabon da Aisha Aliyu Tsamiya. Duk suna cikin waɗanda ba su ji daɗin wannan lamari da ya faru ba a dangane da shiga har inda majinyaciyar take jinya ba tare da ta sani ba, a ɗau hoton fuskar ta a yaɗa wa social media don cikar burin wata buƙata da mutum yake da ita. Hakika Mansur Makeup a kansa zargi yake, duba da yanayin yanda yanzu ya ƙara bayyana kusancin nata da shi, wanda kuma a daidai wannan lokaci waɗansu mutane sun fahimci Mansur Makeup ɗin, waɗansu kuma har kawo gobe ba su fahimce shi ba. Sai dai daga ɓangaren waɗanda suka zage shi ɗin, har yanzu ba su fito sun ce sun janye kalaman nasu ba, duba da yanayin yanda ya ɗau ruwa mai kyau ya wanke jikinsa. Sai dai ba lalle ɗin yawon ku ba, amma duk inda ka ji gangami waɗansu sukan ce akwai labari, watakila kuma wata magana za a iya ƙagarta, duk babu abin da ba zai yiwu ba. Ma'ana dai batun zargin Mansur Makeup da ake wa in ne ba wa in ba, ba lalle ba ne a ce hakan ya faru. Sai dai kuma Allah shine ya fi baiwa kansa sani a dangane da wannan bawa nasa da ake zargi. Shi da yanzu ya fito ya wanke kansa kuma ya bayyana kusancinsa da ita kanta wacce take a kwance a gadon asibitin, wanda ya tabbatarwa da duniya cewa tsakanin shi da mijinta akwai fa alaƙa mai girma, haka zalika akwai amana. Wannan shine abin da ya bayyana a daidai wannan lokaci. Yayin da waɗansu na jiki-jikin Mansur Makeup ɗin suka ji wannan kalamai, lalle babu shakka sun ji daɗi duba da yadda ya wanke kan nasa, saboda duk wanda aka ce ana zagin ɗan uwansa akan idon sa ba zai ji daɗi ba. Akan hakan ne waɗansu suke gode wa Mansur Makeup a dangane da yanayin zagin da aka yi mai, bai ji ba bai gani ba, kuma haka zalika bai fito ya mai da raddi da zafi ba. Masu mu ne yau da kullum, za mu ci gaba da bibiyar abin da yake faruwa da ita kanta wannan majinyaciya da kuma irin kalaman da suke bakin waɗanda suke zage-zage akan yada fuskar tata. Yanzu dai haka Mansur Makeup ya tabbatar mana da cewa Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya fara bata afuwa. Masu mu ne da kullum, ku ci gaba da yi mana comment da like, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran.